Kawai abu biyu nake so dan Allah ka gaya musu, in sun isa su fassarar Suratul Tauba da Suratul Anfali. Ya zo ya tafsirin Tauba da Anfali in ya isa. Tauba da Anfali ba za su taɓa fassaruwa ba sai da hadisai.
Allah mai girma ɗaukaka ce a cikin Suratul Tauba kenan, wato madaniya, mai aya 130 daidai wa daida. Ya ce bara'atun minallahi. Wannan sura, alarama, akwai maganganu da yawa a cikinta. Ita wannan sura yawanci duk waɗanda suna da aƙida irin ta ta'addanci, tsatsauran ra'ayi, zuwa a kalkashe mutane a tada bam, to cikin wannan sura suke neman hujjarsu, wanda wajibi ne sai an tsaya an lura ƙwarai da gaske. Za ka gane idan ka lura da ayoyin cikinta cewa ba a yadda ka yaƙi mutum ba sai in shi ya zo yaƙakka. To a lokacin nan an baka izini saboda kakkai kwanci a kashe ka. To ayoyin suna da gaba gaba. To duk wanda zai yi aiki irin na ta'addanci na irhab, kawai sai ya datsi wata gaba daga cikin biyan buƙatar shi, kawai sai ya datsi wannan abun. Ta yiwu asalin abun irin 'yan ta'addan da suka zo mana nan, farko sun ɗauko abin da gaske suke so su yi, amma daga baya sai suka yi saranda, yaran su kuma sai suka ce a'a, wallahi sai an yi. Da sun gardanta suka ce a'a, lokaci bai yi ba, to su ɗin suka kashe su, sai su kashe yayan gidan, sai su ci gaba da yin abu. Saboda duk manyan gumaguman da suka yi kira kan irin wannan tsatsauran ra'ayin, to yaran da suka taso suna yin abin ba su taɓa musanta musu suka ce ƙarya ba ne abin da yaran ke yi, sai dai su ce ai lokaci bai ba. Eh, ce suke lokacin bai ba, ai bai kamata a fara yanzu ba. To shi kuma ya dan fara samun kuɗi, ya ɗan yi tumbi, ya samu ya gyara gida, yanzu kuma ya ƙaro mata ta biyu, kuɗi sun fara shigowa, ya fara miƙe kafa, ya samu ya fara samun duniya. To sai yaran nan suka taso da wannan magana cewa to jihadin da aka ce, sai a ce musu ai lokaci bai ba, sai su ce a ƙarya kake, billahi zai daram duka jikin sun dirka mashi bindiga, sun ci gaba da yin abin su. To duk waɗanda suke kafa hujja da irin waɗannan da wannan sura, Suratul Tauba, shi yasa Suratul Tauba tana da buƙatar mu yi mata tsagar rama, saboda duk wanda ke da tunani irin wannan ta'addancin, in zai shiga cikin Suratul Tauba ko Anfal neman aya, ya san bai da aya wannan wurin. To nan Allah ya yi bara'atun, Allah yana gaya maku ya zare hannun shi, bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin. Wato duk waɗanda kuka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, suka dawo suka tada wannan alkawarin, to daga yanzu Allah ya ba da dama cewa kuma wannan alkawari ba ku ba wannan alkawari, Allah da manzo sun zare hannu. Domin ayat da ta ce ma bara'atu minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin, ya akai aya take nuna cewa an yi bara'a ne da waɗanda aka yi alkawari suka zo suka karya alkawarin? Ayat za ta yi maka bayani a gaba. Domin cewa ta yi illal ladzina ahadtum minal mushrikin summa lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaikum ahadan, to fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kenan aya in an yi gaba za ta ƙara ma bayani ka gane. Dama mun ce ma tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Da haka kenan bara'atun, wato ga zare hannu ya taho, minallahi wa rasulihi, daga Allah da manzonsa. Da wane ne aka zare hannu? Ila allazina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka yi alƙawari da su, minal mushrikin, daga cikin mushrikai. Saboda haka a zare hannu wannan alƙawari ya an. Suratul Anfal madaniya, mai aya 76, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yace yas'alunaka, suna tambaya ka, anil anfali, dangane da ganima, wato da al-ghanimatu shine wa'lamu annama ghanimtum, wanda ke da jam'i da maghanim, fa inda Allah maganimu kasira ko. To sannan kuma akwai fai'a, akwai kuma al-anfal, wato dukkan su ganima ce. Allah ce kul, ka gaya masu, al-anfalu, ganimar yaƙi, lillahi war rasul, ta Allah ce da manzo. Saboda haka annabi ake saurara, shi zai yanke hukuncin yadda za a yi. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara abin da ke tsakaninku, wa atiullaha, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, da manzonsa, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'mine ne. Saboda haka idan wasu makiya suka zo suka nemi su ce ba za ku yi addinin ku ba, sai abubuwa suka yamuce har ta kai ga aka yaƙi, ya zama an samu ganima daga wajen ɓangaren su. Saboda haka za a saurara ne sai yadda manzon Allah ya ce. Ta yi ya ce a ƙara dawakai, ko kuma a ƙara shiri na wa aiddu lahum mastata'tum, ko kuma gyara wani abu mai alaka da masallaci ko makaranta, duk wani abu da zai kawo ci gaban musulunci. Al'ummar musulmi lamarin da ke gaban su saurarawa ne sai yadda manzon Allah yanke hukunci, ya ce ayi kaza, ayi kaza. To kuma in ya yanke hukunci, Allah ya ce kar wani ya yi gunaguni gefe guda, duk abin da za ku hango ba za ku hango abin da manzon Allah.